Cikin sashin namu na Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu naƙasa ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. A yau sashin ya ziyarci wani bawan Allah ne wanda ya shahara wajen ɗinkin hijabi. To shi dai Malam Muhammadu Dahiru, wanda aka fi sani da Bature Mai Ɗinkin Hijabi, ɗinkin hijabin ya koya ya riƙe a matsayin sana'a, kuma ya shaida wa sashin Gani da Ido mahimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da yake samu da kuma alfaharin da yake da wannan sana'ar. Kai ga ma dai yadda zan tamu da shi ta kasance.
Da farko dai sunana Muhammadu Dahiru, amma an fi sani na da Bature Mai Ɗinkin Hijabi.
Wannan sashi zai so ya ji yadda aka yi ka tsinci kanka da wannan sana'a naka na wato ɗinkin hijabi.
Ni abin da ya jawo sha'awa na, ya jawo hankali na na zo ga ɗinkin hijabi shine yadda na ga mata suna suturta kansu. To sai kuma abin ya bani sha'awa, sai na shiga, sai na koya har na iya. Bayan na iya shine ni ma sai na zo ina yi, kuma har nake koyar da wasu.
Shekaran ka nawa da fara koyon wannan sana'a ta ɗinkin hijabi?
Aƙalla zan kai shekara 13 ina wannan ɗinkin hijabin.
Ya aka yi ka koya?
Yanda aka yi na koya, ni da maɗinkin hannu ne.
Ɗinkin hannu kamar yaya?
Ɗinkin hannu kaftani shi nake yi farko, shine farkon sana'ata. To amma da na ga wannan sai bani sha'awa, kuma sai na je na koya. In na je wannan wajen abokanai na suna yi, sai in ce su koya min. Ina zuwa na je wajen mutane ya kai kala 10, kowanne da yanayin yanda yake nashi. Duk na hada da waɗanda na koya a wajen mutane, na hada da nawa basiran, kuma shine Allah ya kawo ni yau nake cin abinci akan harkan wannan sana'a ta ɗinkin hijabi.
Ita ɗinkin hijabi da keke ake yi kamar yadda teloli suke ɗinki, koko dai kuna kusalan daban?
Ana yin ta da keken ɗinki kamar yadda sauran teloli suke yi, kuma ana yin ta da mashin weaving kamar irin wannan mashin ɗin da nake kanta yanzu, ana yin ta da shi. Amma kuma ana yi da taka-taka ko industry kamar ɗinkin ɗaiɗai, shi ma ana ɗinkin hijabi da shi.
Menene bambancin mai ɗinkin hijabi da tela?
Bambancin shi shine wannan weaving ne, wancan kuma tela ne. Wasu za su ce maka sun fi son weaving, wasu kuma za su ce maka sun fi son wancan ɗinkin ɗaiɗai, za su ce maka sun fi so. To amma ɗinkin hijabi, in dai mutum ya iya ɗinkin hijabi, mutum an san ya iya, ba ruwan shi da ko taka-taka ko kuma ɗinkin ɗaiɗai ko wannan na weaving. Kawai kai dai in dai ka san mutum ya iya ɗinkin hijabi, kawai ka bashi ɗinkin hijabi, zai maka ya fitar maka da shi da kyau insha Allah.
To gashi yanzu ka buɗe naka wurin da kake wannan sana'a, yaya aka yi ka buɗe kana cin gashin kanka?
To yanda na buɗe ina cin gashin kaina, dama dai ni na koyi wannan ɗinkin hijabin lokacin na riga na yi aure, sai na fahimci cewa sai kwakwalwata ta buɗe, na ce ina so in canza sana'a yanda zan samu in riƙe kaina. Sai na fahimci cewa wancan sana'an ina neman Allah ya mun canji a kanta, ba wai dan na raina ba, amma ya bani wanda tafi wannan. Sai Allah ya jefo ni kan harkan wannan ɗinkin hijabin, kuma da na koya na iya, dama farko na sai mashin ɗina ne, sai ina bin abokanai na ina koya.
Ana iya samun mutum nawa wanda ka koyar da wannan sana'a?
Aƙalla na koyar da mutane uku ne wanda na zauna da su, saboda ka san halin yaran yanda suke. Ɗaya yanzu yana Katsina yana wannan ɗinkin hijabin a Katsina, ɗaya kuma ya tafi aikin soja, ɗaya kuma har yanzu muna tare da shi. Yanzu mutanen da suke tare da ni a nan yanzu ina tare da mutane uku ne wanda nake koya ma. Eh, a cikin waɗanda na koya ma da har yanzu ina tare da mutum ɗaya, muna tare da shi.
Akwai wasu matakai ne da ake bi in har mutum ya ji yana sha'awan ya zo ya koyi wannan sana'ar?
Eh, akwai matakai da ake bi, saboda ka san yanayin yanda al'umma take yanzu. In ba an ɗauki ƙwaƙwaran matakai ba, sai ka ga yaran da kake so kai ka koya musu, sai ka ga kai ne zaka riƙa bin iyayen kana cewa yaron ka fa bai zo ba, yaron ka bai zo ba. Shi yasa muka ɗauki matakin cewa duk wanda zai koyar da sana'ar ɗinkin hijabi, ba ma ɗinkin hijabi ba ko ɗinki haka, sai baban yaro ya zo ya kawo, an gaya mishi wasu ka'idoji ya cika, sannan ya kawo yaron shi a ji shekara nawa zai yi yana koyo anan. Saboda in yaron ka bai zo ba, ka san biya kai za ka riƙa kira ya zo ko bai zo ba. Amma aka ce ka kawo yaro ne haka kawai an ɗauke shi, kai ne za ka riƙa bi yaron ku fa bai zo ba, yaron ku fa bai zo ba. To kaga irin wannan bai da amfani. To shi sa muka ɗauki wannan matakan na yin haka.
To akwai wasu ƙalubale ne da ka fuskanta duk da cewa da girman ka ka fara koyon wannan sana'a?
Na fuskanci ƙalubale saboda na koyi wannan sana'a lokacin ina da aure, ta fannin harkar rayuwar tafi da gida. To na fuskanci wannan kalubalen saboda na sa haƙuri a ciki, ita ma iyalina ta yi haƙuri saboda harkan yau da gobe, har na zo na kai matakin da nake ciki yanzu.
Wani irin alfanu ka samu da wannan sana'a taka na ɗinkin hijabi wanda kana alfahari da shi?
Eh, to abin da nake alfahari da shi a wannan harkar ta ɗinkin hijabin shine na farko ina alfahari da cewa ni na tsaya da kafafuna, har ina iya riƙe gidana, in riƙe iyalina da ɗan abubuwa wanda wannan sirri ne tsakanina da Ubangiji na, sai ni kaina. Allah ya bani su, ɗinkin hijabi ya bani su.
Yanzu kamar mutum zai shiga wannan sana'a taku na ɗinkin hijabi, menene abin da ya kamata ya tanada na farko a matakin wato jari a gare shi?
To matakin farko abin da mutum ya kamata ya tanada, to kaga na farko zaka tanaji keke, zaka tanaji wajen zama kamar yadda nake ciki a yanzu haka, sai.
Jarin da zare da zaka tanada, wasu ma har da jarin yadi, saboda in aka siya a wajensu za a ɗinka a wajensu, to suna tanada. To ni ma abin da nake fata, Allah ya bani jari ko gwamnati ta shigo cikin wani al'amari ta duba mu, ta ba masu sana'a ɗinkin hijabi irin namu ko da tallafin jari ne, irin bashin nan da ake bayarwa, ta ba mu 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 faɗaɗa sana'ar mu.
Kakan samu kamar nawa a kullum da wannan sana'ar taka?
Akalla ba a ƙasar ba, in na fito zan iya samun 2,000, 3,000, 4,000, yanayin dai yanda kasuwa ta buɗe.
Rana ɗaya?
Rana ɗaya.
Wani kira za ka yi ga al'umma da kowa ya rungumi sana'a domin kowa ya tsaya da kafafunsa?
Kiran da zan yi da al'umma shine kowa ya cire mutuwar zuciya da girman kai a tattare da shi, ya miƙe ya nemi na kanshi saboda ya taimake kanshi da kanshi. Sannan kuma in yana da iyali, kaga yaran shi zai taimake su, in yana da iyaye zai taimake su, in yana sana'a. Amma in ya sa girman kai da mutuwar zuciya, zai koma yawon maula ne, wani kuma ɗauke ɗauke. To amma kaga in ka miƙe ka tsaya da kafafuwanka kana sana'a, abin da duk kaga wani yana yi, kai ma in kana da sana'a ba zai gagare ka ba. To shine shawaran da zan ba 'yan uwana matasa kenan.
Da fatan duk lokacin da wannan sashi ya ziyarce ka, zaka ƙara ba mu lokaci domin mu ci gaba da zantawa da
To na gode, na gode, na gode, na gode. Ni ma Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ma DITV da Alheri Rediyo ɗaukaka da daraja. Na gode.
Babban magana. To lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran magidanta masu zama suna cewa babu sana'a. Da fatan dai kowa zai dawo ya rungumi sana'a domin kowa ya tsaya da kafafunsa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.